Kowa ya bar gida, wallahi ka san dole gida zai bar shi.
Mai jalla kujelle.
Ni karan bala mai rana goma.
Kowa ya bar gida da zuba, ka san gida bai shi. Kowa ya duba al'adu, kowa ya yi nisa.
Kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Shirin da muka saba kawo wa masu kallon mu makaɗa daban-daban da mawaƙa, wani lokacin ma har da maraya, domin bunƙasa al'adunmu na Hausa. Za mu ci gaba da tattaunawa da Garkuwan Sani Ɗan Indo.
Taimaka mana Allah jalla wahidin, zani da waƙa can ƙasa Bici, na gode maka bar dan Bici.
Kowa ya bar gida, gida ya bar shi.
Alhaji Isa Gerawa. Bari in taɓa waƙa Jigawa ma. Haba Alhaji Isa ɗan malam. Kai ne Alhaji Isa Gerawa. Zan je Jigawa in zauna, in na tai Jigawa gari na ne don Alhaji Isa Gerawa. Kai angon uwar gida da amarya ne. Ha. Alhaji Musa na gode, Musa Gwadabe na gaishe sa. Alhaji Nau Musa Gwadabe namu, na Alhaji Isa Gerawa. Ai za ni tai Jigawa in ganka, Alhaji Isa na sona, Isa Gerawa. Eh. Kamfanin Buloba, kai kamfanin Buloba, Haji Isa Gerawa. Na daɗe ina ma waƙa ba kai Alhaji Isa Gerawa. Ya kamata mu ɗan gaisa sosai. Ya kamata mu ɗan gaisa sosai, Alhaji Isa Gerawa. Maza jiran maza barran ma ba, Alhaji Isa na sona. Aha. In dai za ni Jigawa ƙasar Ringim, a sai godiya ga sarkin Gayama, sarkin Gaya ban raina mai ba, sarkin Kwalan mutumina ne. A hadda sarkin Kwalan ya bani kuɗi don Alhaji Isa Gerawa. Yaran mu ɗan koma birni ga Alhaji Isa Gerawa. Zan yan kabawa ga sosai. Yanda kai mana na gode baba Alhaji Isa Gerawa. Mai kamfanin Buloba. Mai kamfanin Buloba. Kamfanin aikin hanya ne Alhaji Isa Gerawa. Yanda kai mana rai ya daɗe gani Alhaji Isa Gerawa. Ina gane ka alhamdulillahi. Magane ka ba aibu ne ba. Ina Gwadabe Musa Gwadabe, Alhaji Nau Musa Gwadabe. Alhaji Nau Gwadabe na gaishe ka. Alhaji Musa Gwadabe namu na Alhaji Isa Gerawa. Kai! Kaji tambara na fara Alhaji Isa Gerawa. Yanda kai mana na gode sosai. Yanda kai mana na gode sosai Alhaji Isa Gerawa. Kaji tambura na na yi shi Alhaji Isa na sona. Da Allah maɗan je Gerawa. Aha. Ina Dallatu a gaishe ka, Dallatin Itar Gaɗau ya ba ni kuɗi. Dallatin Itar Gaɗau ya ba ni kuɗi na Alhaji Isa Gerawa. Garkuwa ina nan na shaida. Garkuwar ɗan Indo ne ne ma waƙa kai Alhaji Isa Gerawa. Garkuwar ɗan Indo ne ma waƙa Alhaji Isa Gerawa. Kai Sale safata sosai, Salman da safata sosai, Salha safata sosai, Musabahu safata sosai dan Alhaji Isa Gerawa. Ya kana Dallatu, Dallatin Itar Gaɗau ya ban kyauta. Dallatin Itar Gaɗau ya ban kyauta na Alhaji Isa Gerawa.
Can Gerawa. Ya kamata mu saba da mu da kai Alhaji Isa Gerawa. Ya kamata mu saba da mu da kai kamfani na Guloba.
Kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Shiri ne wanda muka saba kawo masu kallon mu a duk mako-mako tare da makaɗa daban-daban domin bunƙasa harshen Hausa. Kuma mai kallon mu, kadda ka shagala, a makonnin da suka gabata mun tattauna tare da Ahmadu Tijjani Garkuwan Sani Ɗan Indo, Allah ji kansa ya gafarta masa. Kuma shi ma ya ce girka Lawali ya yi masa, shi kuma Lawalin suka zauna a Kankara. Amma ya ce da mu lokacin da Lawalin ya nemi mai auren dole, ma'ana ya ba shi ya, sai ya ga cewar ba zai iya zama ƙarƙashinsa ba kuma yana auren 'yarsa. Da haka ya gwammace gwanda ya ɓalle ya bar shi Lawali. Amma ni na san cewa in kuka biyo mu za mu ji cewar ita fa wannan sana'a da kuke ganin ta na raya al'adun Hausa ba ta rasa riba da faɗuwa, domin Bahaushe ya ce hannun da ya ƙirga riba shi ke faɗuwa. Don haka ku biyo ni tare da Garkuwa Sani Ɗan Indo, wato Ahmadu Tijjani, a filin nan namu na Kowa Ya Bar Gida, Gida Ya Bar Shi. Malam Amadu.
Na'am.
Ka baro Kankara.
Kankara. Ƙwarai ku.
Lokacin da ka fahimci cewar dai Lawali yana neman ya tirsasa ka lalle sai ka zama sirikinsa.
Ƙwarai kuwa.
Da ka taho daga Kankara, baka da kayan kalangu.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Kuntigi kuma ka iya kaɗawa.
Wannan kurin ne.
Kuma lokacin baka san ma masu kalangun ma a ina zaka same su ba.
Ƙwarai kuwa.
To ya aka yi ka haɗa kai naka tawagar na masu kalangu da kuntuku har da maroƙi?
Yawwa. Ka san da aka yi? Nan gidan Shata na zo.
Nan gidan Shata? Nan Kurna?
Yawwa, mulkin Abacha.
To.
Na zo. Da na zo mulkin Abacha, to gidan Shata akwai makaɗa.
Eh.
Ko?
Dama an nan ce Hedikwata ta mawaka da kuma masu kalangu.
Dambala. Yawwa, da Allah ya kawo ni. Akwai wani mai kuntigi shi ma irin nawa yake.
Shi kuma wa kenan?
Sada sunan shi.
To.
Shi ma ba zan fare ne. Allah ya mai rasuwa. To amma shi bai iya sana'a kamar na iya ba. In an je filin daga mu sai dai a ce ka bashi wannan yayi, ka bashi, ka bashi. Sai in karɓe in yi. In ci gaba da waƙa. Ina yi zaga a tilika kuɗi, a tilika kuɗi, ta badawa.
Saboda haka sai ka karɓe yaran Sada kenan ko sai kuka?
Ina gurinsa dai. Ina tabinsa. Da abin da aka samu shi za mu zo mu danka dama. Ko tayi aka zama taɓa kuɗin nan shi za mu shi ne dama ga gaba. Za mu bashi mu ce oga ga abin da aka samu. Ya ce Allah amfana ya ƙirga ya baki na ya ba mu namu ya ba kowa na shi rabo. Na samu shekara guda da shi.
Da shi Sada?
Muna yi, yawa.
Duk ku a nan Kurna?
Eh.
Kukan fita kuma ku je?
Ya ɗauran aure. Ni nake ba ɗauran auren ba. Mu je mu dawo, mu je mu dawo. To ana nan, ana nan. Sai na ce to ni ma tunda Allah ya sa ina ɗan samun wani abin duniya, bari in ƙoƙarta in yi, in ɗan samu in ɗan burgu kaɗan.
Ban gane burgu ba.
In ɗan samu ɗan gudun da nake ɗan keɓe wani abu ni ma.
To.
Na asusu.
Inda zaka dinga ɗan aje kuɗi idan kiɗa ribar ta yi ɗan samu da ɗan tsoka, sai ka adana wasu, sai ka ɓatar da wasu.
Yawwa. Ranar muna ɗan wani harka tunda tana kai mana lokacin nan, sai ne ce ɗan ba wata bayarabiya maƙociyar mu.
Ajiya.
Ajiya. Ni da wani abokina maroƙi. In na samu kuɗi na sai in ce mata ajiya kaza, sai a rubuta ita da mijinta. Muna nan, muna nan, muna nan, muna nan. Sai Allah ya sa ina neman budurwa na ce zan aure. A nan layin da nake.
Ai ka gaji sarauta ni ko ai na sani. Na gaji yin waƙa kai dar Dambici. Ni ne na Malikawa ga robar Dambici. Ni ne na Malikawa ga robar Dambici. Salaha mai fata sa kiɗa. A sala ka samun kiɗa. Bayan sala ka samun kiɗa. A Salman samun kiɗa. Kai musu bawu samun kiɗa. A din daraja ta yi bar Dambici. Gayya mai gama aiki bar da kake, bar ɗan bar da godiya. Assalamu alaikum bar Dambici. Na Audu Togo haba kai bar Dambici. Ina sakataren Bici na gode da godiya. Ina sakataren Bici na gode da godiya. Ciyaman ɗin Bici na yi godiya. A kai ne bar Dambici. Assalamu alaikum bar Dambici. Gani na tsaya na taɓa waƙa ta yi cikin Bici. Maza jiran maza na gode ma da godiya. Waƙa Mai mazan jiya. Ahmad Garba shi ma na gode da godiya. Babban dan majalisa Ahmad Garba, na gode da godiya. Dan Garban Bichi, abin da kai mana na gode da godiya. Dan daraja ta yi bar dan Bichi. A adin daraja ta yi bar dan Bichi. Babban na Audu Togo, na gode da godiya. A kai ne bar dan Bichi. Sallaulan ba ma kuma na yi godiya. Sallaulan ba ma kuma na yi godiya a din daraja ta yi bar dan Bichi. To abin da ka yi mana na gode da godiya. Lallai abin da ka yi mana na gode da godiya. Kwamishina na Bichi shi ma da godiya. Abin da ka yi mana na gode da godiya a din daraja ta yi bar dan Bichi. Amadu mai sukari da godiya. Amadu mai sukarin Bichi, barka da godiya. Daraja ta yi barde, haba barde dan barde, haba barde dan barde da godiya. Ciyaman na yi godiya, ciyaman na yi godiya, mai daraja kai barde dan Bichi. Barka da godiya kake barde dan Bichi. Barka da godiya kai ke barde dan Bichi. Barka da godiya zaki bar. An yi kokowa kaka da bar dan Bichi. Ai an yi kokowa kaka da bar dan Bichi. Assalamu alaikum bar dan Bichi. Na taɓa waƙa ta daban-daban. Na taɓa waƙa da sarakuna. Na taɓa waƙa har ta gwamno. Na taɓa waƙa har ta 'yan sanda. Na taɓa waƙa da sarakuna. Na taɓa waƙa bar dan Bichi. Gayya mai gama aiki bar dan Bichi. Abin da kai mana na gode da godiya. Ahmadu mai sakarin Bichi, na yi godiya kai. Ahmadu mai sakarin Bichi, na yi godiya din daraja ta yi bar dan Bichi. Abin da kai mana na gode da godiya. Aha. Ah. Ah. Gane da waƙa can cikin Bichi. A gane da waƙa ta cikin Bichi.
Wato da yanzu dai kayi niyyar yi wa kanka da kanka auren kenan.
Yawwa.
Ka haƙura da 'yar gidan Lawali, ka gudu ka ce ba ka son ta.
Yawwa, Allah kan nan kuma Allah na da wata. Lokacin tana makaranta ita ma nan Gwammaja.
To.
Da take yi. Sai makaranta in ta gama ta dawo, wani zaman in zo zance. Allah haɗa mu da ita. Da shi aure ne na tana so na tana so na. Ana cewa maroƙi ne dai ba an bashi ba dai, Allah ya ne rabo na ci. Aka ce in kira iyayena, na kira su. To lokacin da ina wannan neman aure dama ina da yin bikin. Lokacin ba yin wani abu sai dai akwati ɗaya. Ake tak da a cika yi laifi.
To.
Ko? Aka yi haka, na je so akwati a can na zo na kai shi. Na je na ɗan wato abin da na samu, zan dawo zo in a ce in so turame in zuba. Komai wannan mace take sa a ce ana sa biyu. Na haɗa na ɗe bam. Ana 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 kai, to tunda abin da ya bunƙasa, je in tafi da ƴan uwana.
Ke ka to ƙaramar hukumar Bichin nan.
Yawa, in tafi Malikawa. Ina zuwa akwai wani ƴan uwana da ƙanan uwata da kuma wani ƙanina ai.
To Malikawa ta garu ko ta sarari?
Ta garu.
To ta garu.
Yawwa.
Waccan kenan.
Waccan kenan ta. Yawa. Na zo nan akwai wani ɗan sanda ana ce mai Sama'ila. To ban uwata ne ya haife shi. Nan Tudun Fulani yake. Na je na to da shi, na je to da ƙanan uwa da ƙanan uwata. Muka zo na ce to kin ga wa'annan na mutane ƴan uwana ne na jiki. Duk abin da ake cewa dan uwa yana da ƴan uwa ga su, kun so maganin su. Bacin wannan ma zan kira wa'ansu dangi hailau.
To Garkuwa, bari mai da kai baya.
To.
Masu kallon mu za su so su ji da ka taho dan abin nan dandi cikin duniya kana sana'ar kuntigi.
Ina sana'ar kuntigi.
Da lokacin da kai sa aure, me ya hana ka koma can gida ka auro 'yar gida?
Eh, to ai lokacin nan ka san kuma na Allah ne. Ko?
Haka ne.
Duk inda kake in Allah ya maka sa ka ga abu sai ka je ko kafa ce.
Haka ne.
Da zo daga can ma ai ba san ban ne zan zo Kano din ba. Allah ne ka ni. Ko? Da zo kuna dai na kowa na buƙatar in auren ya kamata in yi. Allah ya kamu buɗi mai auren.
To da bayan an gama aure, an gama shagalin biki, amarya ta tare.
Ƙwarai kuwa.
Kai kuma kana tare da wada. Ba wada ba.
Sada.
Sada.
Yawwa.
Kana tare da Sada. Ko?
Ƙwarai kuwa.
To a lokacin bayan bikin kuma sai ka balle daga jikin Sada, koko Sada ne ya ce a'a kalanganan Ya kamata kai in ban ma, tun da na ga cewar Allah ya hore maka iya kaɗa kuntigi.
Ba balle ne ba.
To ya aka yi?
Da muka yi wannan harka a gama komi, saboda dama a cikin kuɗin wurin sana'a tamu akwai wasu ɗan kuɗi ke bin sa. Na aure ne nake cewa eh da sun san dan ajiya, ya ce ranto kuɗi in ba da ko da ta kakare haka an yi tafiya ba ji daɗi ba. To ni na zo na sauka da mota, kan mota ta birki, na sauka in tsallaka nan in je an so kuɗi rance wurin wannan bai rabiya, in ce ba maka kaza sana'an nan mun je.
Wato bashin da kake bin sa shi ya haɗa ku kenan?
Yawa. Yawa, eh, bai bani ba. Kuma an ce za a taimaka min a group ɗin nan, ba a taimaka ba.
Kuma gashi aka yi aure.
A karɓar da 10,000.
Kaga duk wannan wani ƙalubale ne na rayuwa wanda ka gamu da shi a cikin wannan sana'a. Masu kallon mu, ku biyo mu, za ku ga irin waƙar da ya yi ko kuma abokai ne suka yi masa waƙar lokacin da ya wannan aure a wannan fili namu na Kowa Ya Bar Gida, Gida Ya Bar Shi. Nage da Baban Fati nake muku marhaba a wannan fili.
Zakin Badaru ballan ma ba. Haba zakin Badaru ballan ma ba. Na Jigawa na sona kai Alhaji Isa Gerawa. Za ni ta yi ƙasar Ringin sosai in ga Alhaji Isa Gerawa. Baba ka ban mota ne, baba ka ban mota baba. Ai ina labarin ka, na daɗe ina labarin ka Alhaji Isa Gerawa. Baba ka ban mota baba Alhaji Isa Gerawa. Angon uwar gida da amarya ne kai Alhaji Isa Gerawa. Ina sun lauya dan Allah. Haba sun lauya kaji ne. Dan Alhaji Isa Gerawa, daure ka ban mota kyauta. Ni ne garkuwa na ɗan Indo na faɗi, dan Allah ka ban mota kyauta dan Alhaji Isa Gerawa. Aha. Sa'ibin Badaru, sa'ibin Badaru na Alhaji Isa Gerawa. Kuma gani ina waƙa sosai. Dan butan buci mai waƙa kenan. Amma a Malakawa garuwa. Dan butan buci can lokar gama, amma a Malakawa garuwa. Gani ina waƙa baba, don Allah ka ban mota kyauta Alhaji Isa Gerawa. Mai jan hali na tare da lauya ne, sallah lauya da tijo a ita ga ɗausa. A ita ga ɗaucan zan sauka, sallah lauya da latu mutumina. Alhaji ka gode sosai na Alhaji Isa Gerawa. Ko buga mana fata ta daidai ka. A gane ina aiki sosai Alhaji Isa Gerawa. An kaji tambura sai dai sarki. An kaji jiniya sai dai gwamna. A yan kaji tambura shi sarki. Ai kaji jiniya sai dai gwamna Alhaji Isa Gerawa. Sallah lauya na gode sosai. Sallah lauya na gode kai ma. To abin da kai mana ka saba kyauta don Alhaji Isa Gerawa. Mai kamfanin Buloba. Mai kamfanin Buloba na gode. Yanda kai mana na gode sosai Alhaji Isa Gerawa. Ina kira ka bar rainawa ba. Godiya nake dan dattijo Alhaji Isa Gerawa. Ana roƙi mota don Allah kai Alhaji Isa Gerawa. Na roƙi mota don Allah don Alhaji Isa Gerawa. Ashe magana ta ba laifi, to waƙa ta ba laifi, dan mutan bice mai waƙa ga ni kai Alhaji Isa Gerawa. Ni ne na Malikawa ga duka ni na zaune don Alhaji Isa Gerawa. Baban sa Aisha ni ne gani, uban Umaira ni ne baban Nana Subayya ina jinka Haji Isa Gerawa. Mai kamfanin Buloba ne wannan. Alhaji Isa Gerawa. Mai kamfanin Buloba da tijo Alhaji Isa Gerawa. Yanda kai mana rayya da ɗaya sanu, ina aiki baba, ina magana gata, baba ka ban mota don Allah Alhaji Isa Gerawa. Mai kamfanin Buloba ko yaushe.
Yanda kai mana rai ya daɗe sosai.
Ai Alhaji Isa Gera, ko da jin kalan gurin nan ka san dai ba ma mota ba, in gida ma sai ya baka. Masu kallon mu, kun dai ji kuma kun gani yanda wannan garkuwan Sani Ɗan Indo ya tabbatar mana cewar hakika shine garkuwansa. Lokacin da Sani Ɗan Indo ke da rai, da an ci shi da yaƙi in ba wannan, amma saboda bai bar gida ba kuma gida bai bar shi ba, ya riƙe a sana'an nan tasa. Amma ku biyo mu mako na gaba a ci gaban hirar da muka yi. Kafin wannan lokaci, na gaida baban Fatin nake muku sallama a cikin shirin nan namu na Kowa Ya Bar Gida, Gida Ya Bar Shi.
In hagun ta ƙiya koma dama.
Ibrahim nake da baban Fati.
Nage da baban Fati.
Su suke waƙa mu duniya.
Ya Allah bai.